بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي
محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Mana to ina ta
وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 18 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 12 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsir Surat Ali Imran, inda a yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin ayata nawa ne?
104.
Ayata 104. Kafin mu shiga karatu, wannan shine darasi na 76. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwanmu Alhaji Sule Idris Daneji, ɗaya daga cikin mazowa wannan masallaci kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka sani da ƙoƙari wajen harkar da'awa. Allah ya masa rasuwa mako biyu da suka gabata bayan doguwar jinya da ya sha. Ba sa shi a addu'a, Allah subhanahu wataala ya sa ya jinya ta zama kafara gare shi. Ubangiji kuma ya gafarta masa, ya ji kansa. Allah subhanahu wataala ya karɓi bakuncinsa, Ubangiji ya kyautata makwancinsa. Allah ya haskaka masa kabarinsa. Allah ya haskaka masa kabarinsa. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa. Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. Abin da ya bari a baya kuma Allah ya kula masa da su. Allah ya kula masa da bayansa. Akwai ɗan uwanmu da aka yi garkuwa da shi a hanyar Sokoto, Malam Abba ɗan Fulani.
Garkuwa da ɗan uwansa.
A ɗan uwansa ne aka yi garkuwa da shi. Sai mu sa shi a addu'a da sauran ɗan uwanmu da suke hannun waɗannan mutane. Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su.
Amin.
Allah ya da su gidajensu cikin aminci. Akwai wani ɗan uwa ma shi ma akwai ɗan uwansa ya samu karatu, ya samu karantarwa a jamhuriyar Nijar, ya ɗauki iyalansa da 'ya'yansa za su je, shi ma aka yi garkuwa da su gaba ɗaya. Sai addu'a Allah ya fitar da su, Allah ya fitar da su, Allah ya da su zuwa ga iyalansu lafiya. Allah ya tsare mu, ya tsare jinin dukanmu da dukiyoyinmu daga wannan ta'addanci. Allah ka mana sauƙi, Allah iya mana abin da ya ƙarfin mu. A sannan kafin har ila yau mu shiga karatu, kamar yadda muka sani, al'ummar musulmi suna cikin baƙin cikin abin da yake faruwa a Gaza na kisan kiyashi da Yahudawa suke wa 'yan uwan musulmi. A yau an doshi shekara guda kenan suna musu ruwan bama-bamai daga sama, sannan kuma daga ƙasa suna musu ruwan atilare da ainihin kisa wanda yake ba gaira ba dalili, kisan da bai ƙyale yaro ba ballantana babba, bai ƙyale tsoho ba ballantana mai ƙarfi, bai ƙyale mace ba ballantana namiji. Muna cikin wannan alhini da wannan damuwa, muna ta addu'ar Allah subhanahu wataala ya kawo musu mafita, Ubangiji ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzalumai da waɗanda suke taimaka musu. A daidai wannan lokaci kuma sai gashi abin farin ciki ya samu al'ummar musulmi a duk duniya na karewar gwamnatin iyalan Al-Assad. Wannan gwamnatin da ta daɗe shekaru masu yawa, sama da shekara 50, suna gana wa al'ummar ƙasar Siriya azaba da kisa da ɗauri da azabtarwa iri-iri. An daɗe ba a ga abubuwa na azabtar da ɗan adam da kisan gilla da mugunta irin wannan ba. Wato abin da suka yi ba za ka iya bambance shi da abin da yanzu Yahudawa suke a Gaza ba. Kawai dai shi na Gazan ya fito fili, wannan kuma ba kowa ne ya sani ba. Amma irin abin da suka yi tun daga kafuwar wannan gwamnatin gidan abin nan Al Assad a shekara ta 1970, lokacin da shi Hafizul Asad, kai tun ma gabanin wannan, tun lokacin da Hizbul Ba'ath shine fatin da shi su waɗannan suke suke bi fati ne wanda yake jam'iyya ce ta 'yan gurguzu, wanda dai an san dai irin tsarin 'yan gurguzu wajen yaƙar addini da yaƙar wani abin da yake da alaƙa da Allah da manzansa. To suna bin wannan fati ne. Sannan kuma daga baya shi Hafiz al-Asad ya zo ya yi juyin mulki a shekara ta 1970. Tun daga wannan lokacin ya assasa zalunci a wannan ƙasar. Tun daga wannan lokacin ya assasa zalunci a ƙasar Syria. Duk da cewa ya fito daga 'yan tsirarin ƙabila masu bin wani addini wanda ba su da yawa, daga suna bin addinin Nusairiya. Nusairiya wani ɓangare ne na Shi'anci, ɓangare ne na al-Ismailiyyar Batiniya, wanda suke bin wani mutum wai shi abin nan Abu Shu'aib ibn Nusair an-Nusairi al-Basri, an-Numairi al-Basri, wanda ya rasu shekara ta 270. Wannan mutum shi ya assasa wannan aƙida ko wannan addinin na Nusairiya. Addini ne wanda suke ɗaukan Sayyidina Ali a matsayin Allah. Shi kansa, shi an-Nusairi ɗin shi kansa yayi da'awar annabci, yayi da'awar manzanci. Kuma addini ne wanda ba su damu da duk wani abu da ka sani na ibada ba. Su damu da sallah ba, ba su damu da azumi ba, da hajji da zakka, duk suna musu tawili irin tawili na batiniya. Saboda haka ba ruwansu da sallah da azumi da zakka da hajji, ba ruwansu da waɗannan ibadu, duka sun watsar. Kuma ba su yarda da wasu annabawa da Allah subhanahu wataala ya aiko gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafircin su, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa kafircin su yafi kafircin Yahudu da Nasara, yafi kafircin mushrikai. Yace yafi kafircin mushrikai, kuma cutarwar su tafi cutarwar duk wani kafiri da ka sani. Tun a wancan lokacin haka Ibn Taymiyyah yake faɗa game da su. Ce ba a taɓa cin wata nasara akan musulmi ba sai da taimakon su, sai da taimakawa 'yan Nusairiya. Saboda haka ƙungiya ce da ta daɗe suna ɓarna. Idan musulmi suka yi nasara, musamman ahlus sunna, a wani wuri, to suna baƙin ciki, inda kuma aka yi nasara a kansu suna farin ciki. Don haka sun yi farin ciki lokacin da Tatar suka mamaye garin Baghdad, sun yi farin ciki akan a wannan lokacin, kuma da musulmi suka samu nasara don kuma sun yi baƙin ciki. Saboda haka ƙungiya ce, ko in ce addini ne wanda daman can yana cike da gilli da hassada da ƙeta da ƙiyayya ga al'ummar musulmi, kuma musamman al'ummar sunna, wanda ta kai hatta Shi'a na Rafida, Shi'a na Iran da muke ta fafatawa da su, hatta su suna kafirta Nusairiya, hatta su ba su yarda da cewa musulmi ba ne, saboda kafircinsu da ya fito ƙarara wanda babu wani kwana-kwana a ciki. Saboda haka shi wannan Hafizul Asad da shi da 'yan gidansa suna bin wannan addini na Nusairiya, kuma sannan ba su da yawa. Sunna kusan sun fi kashi 85 a ƙasar. Saboda haka su 'yan tsirari ne. Saboda haka su 'yan tsirari ne, ba yawa ne da su ba. To amma saboda sun riga sun riƙe madafan iko, sun riƙe sojoji, kuma sannan suna samun taimako daga kafiran duniya, sai zama da suna da ƙarfi. To nan suka assasa daular su ta zalunci, daula ta mugunta, daula ta kisan kiyashi, musamman ga mabiya sunna. Ya zamana a lokuta daban-daban sun jagoranci kai hare-hare akan musulmin sunna. Abin da ya faru a shekara ta 1982 a Hama, lokacin da mutanen garin Hama suka fito kan cewa su suna so a yi musu shari'a da addinin musulunci. A lokacin suka fito, abin da gwamnati ta kawo jirage aka yi ta kwankwatsar su, an kashe mutum sama da 40,000, masallatai sama da 85 aka rushe a lokacin, banda waɗanda suka ɓace ba a san inda suke ba, ba a san labarinsu ba, sama da mutum 15,000. To ire-iren wannan ya faru a Dimash, ya faru a Jisr Shu'ur, ya faru a wurare daban-daban.
Har zuwa lokacin da musulmin ƙasar suka ga ba za su iya ci gaba da zama ƙarƙashin irin wannan zalunci ba da ta'addanci. A shekara ta 2011 suka fara bore. A lokacin kuma shi wannan Bashar al-Assad ya shiga ainihin kwankwatse su da ya musu ruwan bama-bamai dare da rana, ya kashe mutane ba bila adadi, ana kiyasta adadinsu da wajen miliyan 1 da wani abu, banda waɗanda ya raba su da matsugunansu, aka kwakwace gidajensu da kamfanoninsu da gonakinsu. Shi'ar Iran suka shigo suka mara masa baya. Nan ma aka riƙa kwaso 'yan shi'a daga Iran ana kawo su ana ba su wurare matsugunai a cikin ƙasar Siriya. Duk inda aka kori 'yan sunna sai a tsugunar da 'yan shi'a. Duk da cewa shi'an nan suna kafirta shi, amma saboda yanzu ana yaƙar sunna ne, saboda haka sai suka ba da goyon baya 100%. Saboda sun haɗa kai lokacin da suke faɗa da Iraq ya mara musu baya, duk da cewa shi yana da'awar shi ɗan kishin al'ummar Larabawa ne, amma lokacin da ake faɗa tsakanin Iraki da Iran yana bayan Iran. To kuma lokacin da aka fara ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Assad, a lokacin su kuma Iran suka kawo masa ɗauki da 'yan ta'addansu, suka kuma ainihin shigo da Hezbollahi ta Lebanon, suka shigo garuruwan musulmi, suka riƙa kashe sunna, suna rusa masallatansu, suna rusa musu gidajensu, suna ƙwace musu dukiyoyinsu. Haka aka yi shekaru wajen 14 a cikin wannan ƙangi, har sai yanzu Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani buɗi daga wajensa, wanda ba wanda ya yi tsammanin faruwar haka, ba a taɓa tsammanin haka ba. Kuma bayan Allah subhanahu wata'ala ya sa an karɓi, an ƙwace garin Dimashq, wanda shine babban birnin, aka je aka fasa kurkukun da yake cikin garin Dimashq. Bayan wasu kurkuku can baya da aka ta faffasawa, duk inda aka ci gari da yaƙi sai a fasa kurkuku, saboda duk wanda suke ɗaure a ciki galibinsu an ɗaure su ne ba bisa haƙƙi ba, bisa zalunci. Saboda haka aka riƙa sakin mutane. To inda hankalin al'umma ya tashi lokacin da ake fasa kurkukun Sidnaya da yake na cikin garin Dimashq. Kurkuku wato abin nan ƙasa ƙasa hawa uku a ƙasa, hawa uku a ƙasa. Duk ɗan adam ne aka cusa a ciki, maza da mata, wani shekara 40, wani shekara 30, wani fiye da 40 ma. Wani tun yana ɗan ƙanƙani bai fi shekara 13 ba, an kama shi an danna shi a wannan guri. Wasu sun mutu a wannan guri saboda azabar da ake musu, wasu saboda yunwa, wasu kuma aka rataye su, wasu ma markaɗe su aka riƙa yi, dan har da injin markaɗa gare shi na ɗan adam, banda gurin da ake feɗe mutane, banda gurin da ake rataye mutane. To yanzu fasa wannan gurin duniya duk ta ga irin azabar da yake wa ɗan adam a wurin, wanda ko Fir'auna bai yi wannan ba, ko Fir'auna ba a ce yana feɗe mutane ko markaɗe su ba, amma Allah subhanahu wataala bai ƙyale shi ba, ballantana wannan da suke irin wannan azabtarwar. Kuma wanda ake yi wa su ne mabiya sunna, su ne wanda ba ƴan abin da ɗinsu ba, kuma ba su bashi haɗin kai ba. Addini ya zama abin tsoro, a ganka kana sallah biyar a masallaci kullum, to za ka shiga cikin tuhuma. Ce kullum da aka kira sallah za a sami ka shiga masallaci ai sallah jam'i da kai, to za ka zama abin tuhuma. Saboda haka yana yaƙar addini. Yadda aka san Hizbul Bas, ba a san addinin musulunci haka ba a ƙasar. Me yasa take ɗaukiya ne? To Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani lokaci da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kuɓutar da wannan ƙasar daga hannun waɗannan azzalumai waɗanda suka daɗe suna zalunci tare da goyon bayan wasu azzalumai na duniya kamar ƙasar Rasha da ta mara masa baya, da ƙasar Iran da Hezbollah na Lebanon, wanda suke amfani da su wajen murtsike al'ummar ƙasar Syria. Kamar da aka sani, Syria yanki ne daga cikin yankin Sham.
An san ƙasar Sham ƙasa ce wacce take mai albarka. Mu a wajen mu musulmi tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah subhanahu wata'ala ya yabe su a Alƙur'ani, ya kuma faɗi cewa ƙasa ce mai albarka. Aka ce ƙasar Sham a wancan lokacin, in aka ce ƙasar Sham a wannan lokacin ana nufin, to me yasa kuka cire wannan? To ai shi ne haka shi ne ya zama matsala.
Ci gaba da ci gaba da wannan.
In aka ce ƙasar Sham a wannan lokacin ana nufin ƙasar ana kuma bai ai. Ana nufin ƙasar Syria a yanzu da kuma ƙasar Lebanon da ƙasar Jordan da ƙasar Palestine da inan inda Yahudu suka mamaye suka sa masa suna Isra'ila. Duk wani lokacin ana ce masa ƙasar Sham. A Larabawa Ƙuraishawa sun kasance suna tafiye-tafiye domin a neman abinci da kasuwanci zuwa wannan ƙasa, kamar yadda suke tafiya zuwa ƙasar Yaman, da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana irin wannan baiwar da ya musu da wannan ni'imar da ya musu. Da ce Allah ce bi ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Ce saboda saban nan na Quraishawa, saban su da suke tafiyar ashita lokacin sanyi da kuma as-sayf lokacin zafi. Lokacin sanyi suna tafiya Yaman, lokacin zafi kuma suna tafiya kasuwanci a ƙasar Sham. A wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya bayyana irin albarkar da ya ma wannan wuri, kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a kisar Annabi Musa alaihi salam, wa awrathna alladhina istud'ifu mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa awrathna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Muka gadarwa da mutanen da ake nuna musu fin ƙarfi gabashin ƙasa da kuma yammacinta. Wannan gabashin ƙasa da yammacinta da Allah ce wanda ya yi wa albarka ita ce ƙasar Sham, domin ita ce wurin da Allah subhanahu wataala ya gadarwa banu Isra'ila bayan an halaka Fir'auna da mutanensa. Kaga Allah subhanahu wataala ya ce allati barakna fiha, Allah ya ce mun yi albarka, mun sanya albarka a wannan ƙasar. Haka nan kamar yadda muka sani can a Baitul Maqdis yake, inda Allah subhanahu wataala ya yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah subhanahu wataala ya ce tsarki ya tabbata ga wannan da yayi tafiyar dare da bawansa daga masallaci mai alfarma, wato masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci mafi nisa shine masallacin Qudus. Ce allazi barakna hawlahu, wanda muka yi albarka a kewayensa. Kewayensa shine ita ce ƙasar Sham ɗin gaba ɗaya. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa nan ne gurin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira bayan Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi daga ƙuna, daga tarkon ƙuna da mutanensa suka yi ƙoƙarin su halaka shi a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Ubangiji ya ce wa aradu bihi kaidan, sun nufi kaidi wato makirci ga Annabi Ibrahim, faj'alnahum al-akhsarin, sai muka sanya su sune mafiya asara. Allah ya ce wa najjaynahu wa lutan, sai muka tsirar da shi da Annabi Lutu ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ga ƙasar da muka yi wa albarka. Saboda haka wannan wuri da Annabi Ibrahim da Annabi Lutu suka yi hijira ita ce ƙasar Sham. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a kissar Annabi Sulaiman, Allah yana cewa wali Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Annabi Sulaiman Allah ya bashi iska mai ƙarfi wacce take tafiya da umarninsa zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka. Wannan ƙasar da aka yi mata albarka ita ce ƙasar Sham, tajri ila ardi Sham, wanda a nan ne masarautar Annabi Sulaiman alaihi salam take. Haka nan a kissar mutanen Saba, Allah yake cewa waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha as-sayr. Allah ya ce waja'alna bainahum, muka sanya tsakanin su mutanen Saba, muka sanya wasu alƙaryu bayyanannu tsakaninsu da alƙaryar da muka yi wa da alƙaryun da muka yi wa albarka. Su ne gidajen da suke tsakanin, wato ƙauyukan da suke tsakanin Yaman da kuma Sham. Allah ya kirawo garin Sham da cewa ƙasar da muka yi wa albarka. Saboda haka Alƙur'ani a wurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya nassanta cewa wannan yanki yanki ne mai albarka. Ko ba komai ba masallacin Qudus a wannan yankin yake. Ko ba komai ba nan ne gurin da Allah subhanahu wataala ya zaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i. Masallacin Qudus shine masallaci na uku abin nan a daraja bayan masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wataala ya sanya a wannan wuri a tsoro abin nan a wannan yankin abin nan inda Allah subhanahu wataala ya magana da Annabi Musa, Tsuru Sina, shi ma a yankin yake. Allah subhanahu wataala ya ce wattini waz zaitun wa turu sinin. Attini waz zaitun ishara ce zuwa ga ƙasar Sham, saboda ita ce ƙasar da take da albarkar ɓaure, take da albarkar zaitun. To duk wanda yana nuna maka darajar wannan guri, guri ne wanda Allah subhanahu wataala ya tayar da annabawa da dama, wato an haifi annabawan Banu Isra'ila dama a wannan yankin. Saboda haka ardul anbiya ce, ƙasa ce ta annabawa. Bayan wannan kuma a nan ne Allah subhanahu wataala zai tattara mutane ƙarshen duniya. A nan ne za a tattara mutane, a nan ne za a tashi mutane. Ita ce ardul mahshar wal manshar. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai daban-daban ya yi ma wannan ƙasa addu'a, wannan yanki Annabi ya yi masa addu'a, kamar a cikin sahihain hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina. Allah ka sanya mana albarka a ƙasar mu ta Sham, yace Allah ka sanya mana albarka a ƙasar mu ta Yaman. Haka nan ya tabbata a hadisin Abu Dharr da yake cewa mun yi muzakara a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mun tattauna cewa wanda masallaci ne yafi falala, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko masallacin Baitul Maqdis. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi hadha afdalu min arba'i salawatin fihi wala ni'mal musalla huwa ardul mahshar wal manshar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a wannan masallacin nawa ta fi sallah a masallacin Qudus sau huɗu, wato ta ninka shi sau huɗu, a yayin da ta ninka a wani masallacin ba masallaci mai alfarma na Makka ba sau 1000, to ita na Qudus sau huɗu, kaga kenan wa sallah a masallacin Qudus tana daidai da sallah abin 250 kenan. To sannan Annabi ya ce wala ni'mal musalla, madalla da gurin sallah, da wannan wurin sallah shine Baitul Maqdis, yace ita ce ƙasar da za a tattara mutane kuma a nan za a tashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa a wannan ƙasar za a samu, wato ba za a gushe ba ana samun at-ta'ifatul mansura, ƙungiyar da Allah subhanahu wataala zai riƙa bawa nasara, wanda za su tsaya akan gaskiya ko da kuwa mutane sun saba wa gaskiya, su za su riƙe gaskiya har zuwa tashin alkiyama. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Muawiya ibn Qurra an abihi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza fasada ahlu sham fala khaira fikum la tazalu ta'ifatun min ummati mansurin la yadurruhum man khazalahum hatta taqum as-sa'a. Idan har mutanen Sham suka lalace to babu alheri tattare da ku, wato su ne ƙarshen wanda za a ce sun lalace, ba za a yi ta samun waɗanda ba za su gushe ba suna riƙe da gaskiya a wannan yankin har alƙiyama ta tashi. Manzo Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, wata ƙungiya daga al'ummata ba za su gushe ba, mansurina, suna samun nasara daga Allah, la yadurruhum man khazalahum, wanda dai yayi watsi da su ya watsar da su ba zai cutar da su ba har alƙiyama ta tashi. Haka nan Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah La yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum ala dhalika. Manzo Allah ya ce wasu daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna tsaye akan umarnin Allah, wanda duk zai yi watsi da su ba zai cutar da su ba, haka nan wanda zai saba musu ma ba zai cutar da su ba, hatta ya'tiya amrullahi, har al'amarin Allah ya zo, ita ce alkiyama, wa hum ala zalika, suna nan kan gaskiya ba za su gushe ba. Sai Mu'az ibn Jabal yake cewa wahum bishami, su ne a nan a ƙasar Sham. Haka nan ya zo cikin Tarihul Kabir, at-Tarihul Kabir na al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu isabatun bi Dimashq zahirina, ba za a gushe ba ana samun wata jama'a a Dimashq. Dimashq shine babban birnin ƙasar Syria, zahirina suna masu cin nasara akan gaskiya. Haka nan a cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu ahlul gharbi zahirina ala alhaqqi hatta taquma as-sa'a. Mutanen yamma ba za su gushe ba suna tsaye akan gaskiya, suna tsaye kyam akan gaskiya har alkiyama ta tashi. Mutanen yamma, kamar yadda Imam Ahmad yake faɗa, su ne Ahlus Sham, ibn su ne suke yamma da Madina. Saboda haka waɗannan hadisai duka da wasu hadisai da dama suna nuna cewa wannan gari gari ne mai albarka, gari ne da musulunci ya bayyana matsayinsa da darajarsa, gari ne tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da martaba, yake da daraja, yake da matsayi babba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Hawala al-Azdi, manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayasiru al-amru ila an takunu junudan mujannada, jundun bil-Sham wa jundun bil-Yaman wa jundun bil-Iraq. Yake cewa al'amari zai zama ku zama rundunoni guda uku, runduna a Sham da wata rundunar a Yaman da kuma wata rundunar a Iraki. Sai Abdullahi ibn Hawala radiyallahu anhu ya ce, ya manzon Allah, khirli ya Rasulullah, zaɓa min wace runduna zan kasance a ciki cikin rundunar nan guda uku, ɗaya a Sham, ɗaya a Yaman, ɗaya kuma a Iraki. Sai ya ce da shi, in adraktu zalika, in na kai wannan lokacin wacce runduna zan kasance a ciki? Sai Annabi ya ce, alaika bisham, na hore ka ka zamto kana Sham, fa innaha khiratullahi min ardihi, tace ƙasar da Allah ya zaɓa, yajtabi ilaiha khiratahu min ibadihi, kuma yana zaɓar zaɓaɓɓunsa daga cikin bayansa zuwa wannan ƙasa. Waɗannan hadisai da ire-irensu da dama wanda abin nan Al-Hafiz Ibn Asakir a cikin muqaddimar littafin sa Tarikh Ibn Asakir, Tarikh Madinati Dimashq, ya kawo su. Haka nan Abu al-Hasan ar-Rib'i a cikin littafin sa Fada'il ash-Sham wa ahlihi shi ma ya kawo su, wanda Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala yayi wa aiki. Yana ma faɗa cewa yana daga cikin dalilan da yasa mahaifinsa ya yi hijira daga Albaniya zuwa ƙasar Sham saboda waɗannan hadisai da dama da ya karanta da suke nuna falalar wannan gari Sham. Hadisin Abdullahi ibn Amr wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Sunan, Annabi yana cewa satakunu hijratun ba'da hijra fa khiyaru ahli al-ardi alzamuhum muhajira Ibrahim. Yake cewa za a yi samu hijira bayan hijira, mafi zababbun, wato zababbun mutanen da suke ban ƙasa, zababbun mutane a bayan ƙasa su ne waɗanda suka lizimci wurin da Annabi Ibrahim ya yi hijira. An san kuma wurin da Annabi Ibrahim ya yi hijira ta ce ƙasar Sham. Waɗannan duka hadisai ne waɗanda duk suna nuna darajar ta wannan yanki na Sham. A cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi, hadisin Zaid ibn Thabit da yake cewa bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawman, wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce tuba lishami, tuba lisham, tuba lisham, wato albarka da daraja ta tabbata ga Sham, ya tabbata ga Sham. Sai suka ce ba balu Sham, me yasa sai Sham, wato me yasa ya keɓance Sham da wannan addu'a? Sai ya ce al mala'ikatu basitu ajnihatiha ala Sham, mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga Sham. Saboda haka gari ne wanda yake Mai matuƙar daraja. A wani hadisi annabi yana cewa ala inna uqra daril mu'minina sham, wato ƙasar mu'minai ita ce ƙasar Sham. Saboda haka wannan gari gari ne wanda yake yanki ne wanda yake mai daraja, yanki ne mai albarka. Saboda haka idan aka ce yau musulmin da suke wannan gari suna cikin wani hali na matsatsi, suna cikin wani hali na azabtarwa da kisa da abin nan, dole ne duk wani musulmi a duniya ya ji ba daɗi. Haka nan kuma idan aka ce an samu galaba, an samu nasara, an tumɓuke wannan azzalumai daga wannan ƙasa, dole ne musulmi su yi farin ciki saboda darajar da take da wannan wuri. Haka muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara ba su jajircewa, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su shugabanni na ƙwarai, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigansu akan har wato aikin hanyar Allah. A yanzu haka da yake cewa abin an samu nasara a hannun waɗanda suke ikirarin musulunci, su ne suka yi nasarar, wato waɗanda suka yi jihadi don Allah, don ɗaukar kalmar Allah, su suka samu nasara, su suka karɓi ƙasar. To a haka yanzu ana zaman ɗanɗan saboda ƙasashen duniya, musamman Isra'ila da waɗanda suke goyon bayanta da ƙasashen yamma, don suna na hankalinsu a tashe, suna ga kamar Isra'ila za ta maƙoci wata ƙasa wacce take da tsari na musulunci, kuma masu riƙe da ƙasar suna kishin musulunci, wanda yake nuna maka ƙasashen da suke kewaye da Isra'ila gadinta suke yi. Saboda haka aka ce yau waɗannan da suke gadinta an kawar da su, wasu sun zo waɗanda su suna riƙe da addinin su kuma suna kishin al'ummar su, to lalle za su ji abin ba daɗi. Shi yasa ana cewa Bashar Asad ya kau, an kawar da gwamnatinsa, nan da nan Isra'ila ta shiga kai hare-hare ƙasar Syria, tana rusa makaman da suke cikin ƙasar Syria, da jiragen sama da jiragen ruwa da duk inda ake da ajiyayyen wani makami suna rushe shi. Kaga ashe kenan daman waɗanda suke gurin su suke gadin Isra'ila, yanzu kamar makamin ya fita daga hannun waɗanda suke gadinta, duk da cewa suna ta tutiya suna cika baki kan cewa su ne suke yaƙi da Isra'ila, alhalin ƙarya ne. To sannan suka sauri suka mamaye wani yanki har ila yau daga cikin wannan ƙasa ta Syria, ba don komai ba duk suna ganin kamar wato yanzu abin nan aiki zai koma musu ɗanye a ƙasar Isra'ila. To sannan kuma har ila yau wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Larabawa, wasu daga cikinsu su ma suna nan suna ta maƙarƙashiya, ya za a yi a hamɓarar da su waɗannan da suka karɓaci ƙasar, a maida ta a hannun waɗanda ba ruwansu da Allah. Suna ganin waɗannan masu kishin musulunci ɗin nan ba su ne za su taimaka musu akan zamansu akan kujerarsu ba. Suna kujerarsu tana rawa, don haka sun fara ganawa da wasu kusoshi na ƙasar Isra'ila akan ya za su yi aiki tare domin su ga sun hamɓarar da wannan nasara da aka samu. Amma insha Allah, Allah ba zai ba su nasara ba, Allah ba zai ba su iko ba. Za haka mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigansu kuma ya kare su daga dukkan wani makirci na gida da na ciki da na waje. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Waltakum minkum ummatun, Lalle a samu wata al'umma daga cikin ku yad'una ila alkhairi, da za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, kuma za su riƙa umarni da kyakkyawan abu, wa yanhauna 'anil munkari, za su hana mummuna, wa ula'ika humul muflihuna. Allah ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wannan ayar mun yi dogon bayani a baya akan ta, cewa aya ce wacce take nuna cewa lalle a cikin al'umma lalle a samu wanda za su tsaya tsaye daka wajen su yi umarni, su yi kiran mutane zuwa ga alkhairi. Duk wani abin da yake alkhairi ne, su kira mutane zuwa ga wannan alkhairin, sannan su yi umarni da kyakkyawan abu da shari'a take so, su hana mummunan abu da shari'a ba ta yarda da shi ba. Wanda yake nuna cewa dole a cikin al'umma a samu waɗanda za su riƙa tsawatarwa, su riƙa kiran mutane zuwa ga aikata alheri, su kuma tsawatarwa masu mummunan aiki akan su daina. Wanda wannan shine abin da ake kira alhisba, wato aikin kira zuwa ga kyakkyawan abu da kuma hana mummuna. Dole ne a samu masu da'awa a cikin al'umma. Idan al'umma da ta rasa wannan masu da'awa, to wannan al'umma ba za ta taɓa rabauta ba. Al'ummar da za ta rabauta ita ce al'ummar da za a samu waɗanda suke tsaye ba dare ba rana suna nuna wa mutane abu mai kyau, suna hana musu mummuna. Wanda ita ce al'ummar da take samun tsira, ita ce take rabauta, ita ce kuma Allah subhanahu wata'ala yake sauraron addu'arta. Amma duk al'ummar da aka rasa masu tsayawa su faɗi gaskiya, masu hana mummunan aiki, to wannan al'umma al'umma ce da ba za ta taɓa rabauta ba, al'umma ce da ta taɓe, al'umma ce da azabar Allah tana iya sauka a cikinta da game kowa da kowa. Shi yasa har koyaushe muke cewa samuwar waɗanda suke kira zuwa ga addinin Allah, suke umarni da kyakkyawan abu, suke hana mummuna, da samuwar waɗanda suke yaƙi da dukkan wata baɗala a cikin al'umma, wannan kariya ce ga ita wannan al'ummar, kariya ce daga fushin Allah kada ya faɗa ma wannan al'ummar. Ashe kaga abu ne mai kyau duk sanda aka samu irin waɗannan a zamana ana taimaka musu, ana ba su goyon baya, ana ba su haɗin kai, domin su ne suke ba wa ita wannan al'ummar kariya. Da zarar aka ce babu su, to duk wani abu na musiba, duk wani irin wata irin musiba, duk wata irin wato koma baya zai zo ya auka ma wani al'ummar. Saboda haka kariya ne ga al'umma. A karatuttukan da suka gabata mun yi magana akan wasu sifofi da ya kamata a ce mai kira zuwa ga Allah, mai umarni da kyakkyawan abu, mai hana mummuna ya sifantu da su. Duk wani wanda yake aikinsa umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ya kamata ya siffantu daga waɗannan sifofi. Sifar da za mu karkare da ita ita ce sifatun rifq, wato bin abu a sannu da tausasawa da rashin amfani da ƙarfi ko rashin amfani da kakkausan lafazi lokacin da mutum yake umarni da abu mai kyau ko yake hana abu mara kyau. Da zamana ya yi amfani da kalmomi masu laushi, masu tausasawa, ya yi amfani da kalmomi waɗanda za su ratsa zuciya, ba kalmomi da za su bazama mutum ba su fusata shi. Wannan ba ɗabi'a ce, ba hanya ce ta musulunci ba, ba hanya ce ta musulunci ba ya zanto hanyar kai hanyar umarni da kyakkyawan abu ko hana mummuna abunka shine hanyar kausasawa, hanyar faɗar miyagun maganganu, maganganu masu zafi, masu ɗaci. Wannan ba hanya ce ta musulunci ba. Idan Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa da Haruna yayin da ya tura su zuwa ga Fir'auna, ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ce ku tafi zuwa ga Fir'auna, lalle ya wuce iyaka, lalle yayi ɗagawa, ku faɗa masa magana mai taushi, ku faɗa masa magana mai laushi, la'allahu yatadhakkara, wataƙila ya wa'azantu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala sai da yayi bayanin halin da Fir'auna yake ciki, halin ɗagawa, halin ƙetare iyaka da wuce dukkan wata iyaka ta Ubangiji, don yayi da'awar rububiyya, yayi da'awar uluhiyya, ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To babu ƙetare iyakar da ta kai wannan. Mutum ya wuce iyakarsa ta ɗan adam har ya shiga hurumin Ubangiji, ya ce shi ne Ubangiji, Ubangijin ma mafi ɗaukaka, Ya ce shi ne, ya ce ba bai san su da wani abin bauta ba sai shi. To Allah ya ce innahu tagha, lalle shi ya wuce iyaka. Amma duk da wannan sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, da ku gaya masa magana mai taushi. Duk da zaluncinsa da ɗagawarsa, Allah ce ku gaya masa magana mai laushi. To kaga duk yadda mutum ya kai ga ɗagawa da zalunci ba zai kai Fir'auna ba cikin waɗanda kake yi wa wa'azi ko kake tunatar da su. Ashe kaga abu ne mai kyau ka lausasa, ka tausasa harshenka, ka tausasa harshenka, ka yi amfani da kyakkyawan lafazi, lafazin da babu cin mutunci, babu ainihin izgili a ciki, babu zage-zage a ciki. In kana so wannan magana taka ta yi tasiri, to ka yi magana da harshe wanda yake mai laushi. Shi yasa Allah ya ce la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, domin wannan ne zai sa ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah. Saboda haka amfani da kakkausan harshe ko kausasan lafazi ko zafafan lafazi wajen umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, wannan yana ƙara bazama mutane ne, ba wai zai jawo mutane zuwa ga fahimtar gaskiya ba ne, sai dai ƙara bazama mutane, ya ƙara sa mutane su tsani abin da shi mai kira zuwa ga gaskiya ɗin yake faɗa, ba za sa su fahimce shi ba. Mu duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah yana faɗar bai wanda ya masa, ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlika. Allah ce saboda rahamar ubangijinka ne linta lahum, kake tausasa musu. Allah ya nuna cewa tausasawar da annabi yake wa sahabbansa rahama ce daga Allah da yayi masa. Yace walau kunta faddan, da ka kasance mai kakkausan hali, galizal qalbi, mai kasashiyar zuciya, lam faddu min hawlika, da sun watse daga wajenka, da sun watse sun barka. Kaga a kenan duk mutumin da zai zama mai kakkausan hali, mai kakkausar mu'amala, wanda babu sassauci a cikin lafazinsa, babu rangwame a cikin mu'amalarsa, babu shakka wannan mutane watsewa za su yi daga gare shi, ba za su saurare shi ba. Daga shi abin da Allah ya ce wa annabin salam faddu min haulika, da sun watse sun barka. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unfi wa ma la yu'ti 'ala ma siwah. Manzo Allah ya ce ya Aisha, Allah mai tausasawa ne, don haka yana son tausasawa. Allah mai tausasawa ne, don haka yana son tausasawa. Yana bayarwa ta hanyar tausasawa abin da baya ba da shi ta hanyar amfani da ƙarfi ko kausasawa. Ta hanyar tausasawa Allah yana bayar da abin da baya ba da shi ta hanyar kausasawa ko kuma wata hanya daban ba wannan hanyar ba. Saboda haka kaga ashe in ana son a yi nasara a cikin da'awa, to dole ne ya zanto akwai tausasa harshe, akwai tausasa lafazi, akwai tausaya ma wanda kake kiran shi zuwa ga gaskiya. Ba ya ji cewa ka tsane shi ba ko daman can haushinsa kake ji. Don wani yana maka wa'azi sai ka riƙa fahimtar daman can ya tsane ka, daman can haushin ka yake ji, daman can yana kullace da kai, daman can yana neman wata dama ce. To kada ka yi abin da zai sa wanda kake wa'azi ya riƙa jin haka. Ka riƙa yi kamar yadda likita yake a gaban mara lafiya, yana ba shi magani, shi yana zaginsa, yana zaginsa, shi kuma yana ƙoƙarin ba shi magani don ya warke. Ba zai ce bari tunda da ya zage shi bari ya mai allurar mutuwa ya kashe shi ba. A'a. Haka nan a hadisin ta da Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana. Tausasawa ba ta taɓa kasancewa a cikin wani abu sai ta sa abin yayi kyau, ya zama abin ado ce. Sannan ko ba a taɓa cire tausasawa ba da bi sannu sannu daga cikin wani abu face abin yayi muni. Saboda haka ashe kaga da'awa ita ce abin da yafi kamata a yi mata kwalliya da arrifq, bi sannu sannu, bi a hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, shi ma Imam Muslim ya ruwaito shi, yana cewa man yuhram ar-rifqa yuhram al-khayra kullahu. Wanda duk aka hana masa tausasawa da bi abu a sannu sannu, wanda duk aka haramta masa wannan, wato aka hana shi wannan ɗabi'a, To an hana shi duk wani alkhairi. Wato duk alkhairi ya tattara a cikin ka bi abu sannu sannu, ka bi shi a hankali, ka bi shi da tausasawa. Alkhairi ya tattara a cikin wannan. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu yana cewa u'mur bil ma'ruf fi rifqin, fa in qubila minka hamidta Allah, wa illa aqbalta ala nafsik, fa inna laka fi nafsika shughla. Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri rahimahullahu ta'ala yana cewa kayi umarni da kyakkyawan abu sannu sannu, kayi umarni da kyakkyawan abu fi rifqin, sannu sannu. Fa in qubila minka hamidta Allah azza wa jalla, idan aka karɓi wannan umarnin naka sai ka gode wa Allah. Idan kuma aka ƙi karɓa, sai ka mai da hankalinka a kai karan kanka, kai ma akwai shagali a game da kanka, akwai abin da zai shagaltar da kai a kai a karan kanka kai ma, wato ka ji da kanka. In an karɓa ka gode wa Allah, in ba a karɓa ba ka ji da kanka. Saboda haka kaga umarni ya kasance da kyakkyawar, wato kyakkyawan lafazi da bi sannu sannu. Abubakar Al-Khallal a cikin littafinsa Al'amr bil Ma'ruf wa Nahy anil Munkar ya ba da wata kissa da yake cewa ya karanta wa Abi Abdullah ibn Rabi' As-Sufi, yake cewa dakhaltu ala Sufyan bil Basra. Shi wannan Abu Abdullah ibn Rabi' yake cewa na shiga wajen Sufyan as-Sauri a Basra, na shiga majalisarsa, fa qultu, sai nake cewa ya Aba Abdullah, inni akunu ma'a haula al-muhtasiba, nakan shiga tare da in hisba mafita. Yana gaya masa cewa muna fita aikin hisba tare da in hisba. Fanadkhulu ala haula'i al-khabisina wa natasallaqu ala al-hitan. Muka je gurin masu aikin badala, mutanen banza, sai mu hauro musu ta katanga. Wato ba ma biyowa ta ƙofa, sai mu hauro ta katanga, mu faɗo, mu duro, mu kama su dubu dubu. To yana so ya ji yaya wannan aiki da muke abu ne da za a yaba mana akan cewa muna yin yadda za mu same su dubu-dubu cikin laifi ko kwa yaya. Sai Sufyan ath-Thawri ya tambaye shi, alaysa lahum abwab? Ba su da ƙofar shiga wajen su ne sai kun biyo ta sun hauro ta katanga? Sai ya ce a'a, akwai kofofin shiga, walakin nadkhulu alaihim likai la yafirru. Muna hauro musu ne dan kasu gudu. In suka ji muna sallama ko muna kwankwasa ƙofa, su suna iya haura katanga su gudu. To maimakon ba mu fito ta ƙofa, sai kawai su gama mun duro ta katanga. Fa ankara zalika inkaran shadidan wa aba fi'ala. Sufyan ath-Thawri yayi masa fada fada mai tsanani, ya kushe abin da muke yi. Kaga a maimakon ya yaba masa, sai kushe masa abin da yake yi masa fada mai tsanani. Wato yadda ransa ya ɓaci shi Sufyan ath-Thawri da jin wannan, har ta kai wani a cikin majalisa yake cewa wai waye shigo mana da wannan mutum ne, kamar irin ya zo ya tayar ma malam hankali, gashi nan malam yana ta faɗa. Sai shi mutumin ya ce a'a, ni fa na shigo wajen likita ne dan in gaya masa cutar da take tare da ni ya bani magani. To nan sai Sufyan ath-Thawri sai zabura ya ce wannan shine ya halaka mu, muna da rashin lafiya amma muna ɗaukar kanmu likitoci. Wato bai yarda da wannan yaban da ya masa ba cewa shi likita ne zai ba shi magani. Sai yake cewa la ya'muru bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkari illa man kana fihi khisalun thalath. Ba mai umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna sai wanda yake da sifofi uku, inji Sufyan ath-Thawri, sai mutumin da yake da sifofi uku. Sifar farko, rafiqun fi bima ya'mur, rafiqun bima yanha, adlun bima ya'mur, adlun bima yanha, alimun bima ya'mur, alimun bima yanha. Shi sai mutumin da ya haɗa waɗannan sifofi guda uku shi ya kamata ya yi umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna. Wato wajibi ne ga dukkan ɗan hisba ya zama da ya tattara waɗannan sifofi guda uku. Sifar farko, ya zama mai tausasawa ne cikin abin da yake umarni da shi, mai tausasawa ne cikin abin da yake hanawa. Lokacin umarni da lokacin hani, kada ya riƙa yi da zare jijiyar abin nan, da zare idanu da fito da jijiyar wuya.
Da ainihin yi wa mutane barazana, kai ya zama da wannan zai riƙa umarni ko da wannan zai riƙa hani. Sannan ya zama mai adalci a umarninsa da haninsa, ya zama mai adalci ne, kada ya riƙa yi wa mutane kuɗin goro gaba ɗaya, ce mutane halakakku ne, ce duk mutane an halaka, duk mutane an lalace. Kaga ba adalci a ciki. Allah ka ce wasu suna kaza, amma kai kuɗin goro ba adalci a ciki. Haka nan abin da za ka yi umarni da shi, ka ce mutane yanzu ba sa kaza, ba sa kaza, yanzu mutane an zama ba a da tausayi, duk an zama ba, a'a, akwai masu tausayi. Mutane sun zama ba sa tsoron Allah, a'a, akwai masu tsoron Allah. Wasu dai ya zama na akwai adalci cikin abin da kake faɗa, umarni ko hani, kana adalci. Sannan kuma alimun bima ya'mur, alimun bima yanha, ya zama na abin da zai yi umarni da shi yana da ilimi a kansa, ba ya riƙa umarni da jahilci ba. Tun ya zo yana umarni da abin da shi ma bai fahimce shi ba, ko yana ƙoƙarin ya hana abin da shi ma bai fahimce shi ba. To ya zama da ilimi yake magana, abin da yake faɗa yana da cikakken ilimi a kansa. To waɗannan sifofi guda uku, ya ce wanda duk zai yi umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, to ya kamata ya sifantu da waɗannan sifofi guda uku. Imam Ahmad yana cewa ma aghadabta rajulan faqabila minka, ba sanda zaka fusatar da mutum sannan kuma ya karɓa da gare ka. Zaka yi masa magana amma sai ka fusata shi, kuma sannan zaka ce ka gaya masa gaskiya, ya ce ba zai karɓa daga wajenka ba. Haka ne yake cewa ya'muru birrifqi wal khudu, duk sanda mutum zai yi umarni to yayi umarni da tausasawa da kankantar da murya. Sannan ya ce in asma'uhu ma yakrahu la yaghdab fa yakunu yuridu an tasiru li nafsihi. Idan yayi umarni da kyakkyawan abu ko ya hana mummuna, waɗanda yake umarta ɗin ko yake hanawa suka gaya masa abin da zai ɓata masa rai, ya ce to kada ya fushi. In yayi fushi ya nuna kenan kansa yake karewa ba addinin Allah ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin littafin al-Istiqama, yake cewa war rifqu sabilul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. ولهذا قيل ليكن أمرك بالمعروف بالمعروف ونهيك عن المنكر غير منكر. Yake cewa rifqu, tausasawa da bi a sannu sannu, ita ce hanyar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Tausasawa da bin abu sannu sannu ce wannan ita ce hanyar umarni da abu mai kyau da hana mummuna. Yace saboda haka ne ma ake cewa liyakun amruka bil ma'ruf bil ma'ruf, umarninka da kyakkyawan abu da kake yi ya zama shi ma da kyakkyawar hanya kake yin sa, ya zama shi ma bil ma'ruf kake yin sa. Sannan kuma hanin da kake yi anil munkar ya kasance gaira munkar, shi ma kai ya zama munkari. To waɗannan abubuwa dole ne duk mutumin da yake ƙoƙarin ɗora mutane akan daidai ya sifantu da irin wannan sifa. Amma a bisa yadda abubuwa suke gudana, da yawa daga cikin masu da'awa, da yawa daga cikin masu da'awa da waɗanda suke aikin hisba ba su san waɗannan abubuwa ba, ko kuma sun sani ba su cika lazimtar su ba, wanda kuma lazimtar su yana sa a yi nasara ba ƙanƙanuwa ba. Lazimtar waɗannan hanyoyi da shari'a ta zo da ita yana sa a yi nasara ga kowane ne. Kada ka dubi girman laifinsa, kar ka dubi girman laifinsa, a'a, ka dubi kai hanyar da za ka yi ka gyara shi. Allah subhanahu wataala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hi ahsan. Wajadilhum billati hi ahsan. An san matakin mujadala shine mataki na ƙarshe, wato mafi ƙololuwa wajen jayayya. Wancan ka Umar aka ce kai kira zuwa ga hanyar Allah bil hikmati, da hikima da wa'azi mai kyau. Amma sai Allah ce kayi jayayya da su da hanyar da tafi kyau. Wato kaga mataki na jayayya mataki ne na kwata-kwata wannan bijirewa ne, har ma yana jayayya. To da aka zo matakinsa sai aka ce billati hi ahsan. Anan ba a ce bil hasana ba, sai aka ce billati hi ahsan. Ma'ana kai kuma sai ka ƙara kyautata usulubinka, yayin da shi ya ƙara tibirewa wajen cijewa da jayayya da kai, kai kuma sai ka ƙara kyautata usulubinka, ba kai kuma tsanani zaka ƙara ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hi ahsan. Kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai da hanyar da tafi kyau, Ba mai kyau ba, hanyar da tafi kyau. Kaga ahlul kitabi wasu ne waɗanda Allah ya ba su ilimi, ya ba su littafi, amma kuma sun bijire wa littafi. Wataƙila idan wa'azi za ka yi musu, nasu ya fi zafi akan wanda za ka yi wa mushrikai wanda ba su san komai ba. To amma sai Allah ya ce in za ka yi da su, za ka ja da su, to ka ja da hanyar da take mafi kyau. Saboda haka aikin hisba ba ƙaramin aiki ne mai amfani ba. Da wannan ne nake kira zuwa ga gwamnatoci, ba wai gwamnatin Kano kaɗai ba, duka gwamnatocin da suke da 'yan hisba lalle su kyautata wa 'yan hisba, a ba su albashi mai tsoka, a kula da rayuwarsu, a kula da iyalinsu, a kula da 'ya'yansu, saboda su ne wato waɗanda suke gadin wato al'umma. Samuwarsu shi yake hana aukawar bala'i a cikin al'umma. Duk wanda zai zauna yana tsare ka daga abin da zai cutar da kai, yana maka gadi, wajibi ne ka kula da shi. Saboda haka muna fatan za a kyautata musu albashinsu. Suna kuka da cewa albashinsu yayi kaɗan, kuma gaskiya ne yayi kaɗan. A daure a ƙara musu albashi, ƙara musu albashi, su ma su riƙa jin dumus. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.